ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayenmu mata na wannan gari mai albarka, garin Rano, ƙaramar hukumar Rano a jihar Kano, ɗaya daga cikin manya-manyan masarautu na jihar Kano, Rano. Barkamu da kasancewa a wannan katafaren masallaci mai suna Masjidu Hajja ko Hajiya Hajara Abdullahi Rano. Allah ya ƙara mata lafiya da imani da sabati. Wanda wannan masallaci ba a daɗe da buɗe shi ba, duk duniya ta sani, Afirka ta sani, Najeriya ta sani, wanda aka zo aka buɗe shi, wanda mai girma ɗan uwa Alhaji Auwalu Rano, AA Rano, ya gina shi wa mahaifiyarsa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba shi lada, Allah kuma ya sa aljanna makoma, ya ƙara arziki da wadata. Bayan wannan masallaci sai gashi kuma an daɗa gayyato mu mu sake dawowa ga wani katafaren masallaci sama da ƙasa na iyayenmu mata, da shi ma dai Alhaji Auwalu Rano ɗin ya sake ginawa, wanda yake biye da wannan masallaci na maza. Na shiga cikinsa na gan shi kamar in tukwikwiye shi in tafi da shi Kano in je in ajiye mana shi a can. Na ce lallai lallai matan garin Rano kun more, kun samu wajen ibada, kun samu wajen kusantar Allah, ga dab da azumi. Ni kam in ni wata ce daga cikinku, ai izinin mai gidana zan nema, da na gama masa girkinsa zan taho masallaci ne in zo in sha fanka da AC in ta karatun Ƙur'ani na. Ni ko inda a ce yarinya ce mara aure, to wallahi ba zan ɓata lokaci na a bakin titi ba, ina masallacin nan azumin nan da ni za a yi ta bugawa. Ga itikafi yana zuwa, ku zo ku cika masallacin nan ku ta itikafi kamar yadda matan Annabi sun yi itikafi. Na yi mamaki, na ji daɗi ƙwarai da gaske da na ga masallacin nan yadda aka ƙayata shi. Na ce wannan ai masallacin mazan faɗi kawai ya fi shi, amma in dai morewa ne ma da shantakewa da jin daɗi, ai na matan ma ya mafi na mazan ma. So ku gode wa Allah, Allah ya sa muku albarka, Allah ya ba ku ikon amfanuwa, kuma Allah ya yawaita mana irin waɗannan masallatai a wannan gari na Rano mai albarka. Shi kuma dan uwa Alhaji Auwalu Rano da ya gina, Allah ya gina masa gida aljanna da mahaifiyarsa da aka sa sunanta a wannan masallaci. To yau dai gani ga ku, sai kuma mu zo mu buga mu ga ya za a yi kuma insha Allah. Ina so ku ɗan bani lokaci, ku bani dama don mu tattauna akan wasu abubuwa masu muhimmanci. Yau kwanan wata 28 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 9 ga watan 3 shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Ga mu a wannan masallaci na Hajiya Hajara Abdullahi Rano da iyayenmu mata na wannan gari na Rano don yi wa junanmu nasiha da faɗakar da juna don mu gudu tare mu kuma tsira tare. Abinda zan yi magana a kai shine gata da Musulunci ya yi wa ɗiya mace, kulawa da Musulunci ya yi wa ɗiya mace, irin yadda addinin Musulunci ya tattali mace, ya mai da ita 'yar gata, ya kula da ita, ya mulmula ta, ya ce a taimake ta. Lokacin da nake karanta wannan lacca da wannan maganganu da malamai suka yi da yadda aka zazzaƙulo abubuwan nan, saura kaɗan na ce ka ai mace ma kamar mata fa namiji, saboda kulan da addini ya yi mata. Da haka iyayena mata, ku gode wa Allah akan ni'imar da Ubangiji ya muku ta kulawa da ya baku da kuma taimako da ya muku. Bari in ɗan mana tarihi kaɗan a baya. Da farkon rayuwa da aka yi a lokacin jahiliya kafin Musulunci ya zo, kin ganki nan, kin ga 'ya mace ba komai bace. Mace tana cikin abubuwa wulakantattu a lokacin da ba Musulunci. Ba ta da kima, yadda kika ga tsumma, kayan wanki, tarkace, haka aka ɗauki 'ya mace. Abin mamaki, ba a darajta ta, ga zalunci da ake wa 'ya mace. Ba a taɓa yin tarihi da aka cuci 'ya mace ba irin lokacin jahiliya. Sai kuma yanzu da ake ƙoƙarin dawo da wannan rayuwar ta lokacin jahiliya ta zaluntan 'ya'ya mata, da masu aure da marasa aure. Allah kiyaye. Baiwa Allah, da in an haife ki, ke dai irinki, in an haife ki rami ake tonawa a binne ki da ranki. Akwai wulaƙancin da ya wuce wannan? Mutum da ransa kawai in dan kin zama mace, in dai an haife ki, ana dubawa aka ga ba namiji ba ne, zance ya ƙare. Wasu su binne ta a lokacin su katta, wasu su bari sai ta girma ta kai shekara 6, a tona rami, yarinya tana kuka tana ihu, a tura mata ƙasa sai ta daina ihu sai ta mutu. Haka Imamul Bagawi, Allah ya masa rahama, a cikin littafin tafsirinsa yake bayani, ya ce ai da abin da mutane suke yi a jahiliya, sai mutum a haifa masa ya mace ya nuna baƙin cikinsa da damuwa, ya ɗan bari sai ta girma ta kai shekara 6, 7, ya ɗauke ta ya fita da ita daji wajen gari yana mata wasa, ya je ya tona rami kamar rijiya ya tsunduma ta a ciki, tana kallonsa yana kallonta, tana ɗago hannu tana kuka, zai sa ita tura ƙasa, ita tura ƙasa, sai ya binne wannan ɗiyar. Me mata suka muku? Babu, ƙiyayya kawai. Amma wannan kafin Musulunci ne ya zo. Musulunci yana zuwa da ya ga zalunci ya yi yawa, sai ya ce bai yarda da wannan ba. Allah ya ce wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Al maw'uda ita ce yar da aka haife ta aka je aka turbude ta aka binne ta. Qur'ani ya ce bi ayyi dhanbin, da wani zunubi, qutilat, aka kashe ta, me ta yi? Allahu akbar. Kamar wani ne ya zo ya daki ɗanka, ka ce da shi me ya maka? To haka Qur'ani ya ce me mace ta muku za ku binne ta? Da ko mace aka yi wa mutum bishara an masa haihuwa, su ba bishara ba ne, baƙin ciki ne su a wajensu.
Sun mai da ita baƙin ciki. Su Alƙur'ani ya ce bushara ne, amma su a wajensu ba bushara ba ne, don ba yadda za a yi maka bushara ka turɓune fuska ka nuna damuwa da ɓacin rai. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fit turab. Qur'ani ya ce idan an yi bushara wa ɗaya daga cikin su bil unsa da ɗiya mace, yini zai yi fuskarsa ta zamanto cikin baƙin ciki, ta yi baƙi ƙirin a turbule. Me ya same ka ne? Ka dalla rabu da ni, ya mace aka haifa mu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Har ɓuya yake yi, ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, sai ya rinka ɓuya saboda mummunan bushara wai da aka yi mai, wai an mai bushara wai mara daɗi, wai an haifa mai ya mace. Ya riƙe wannan abun a bisa wulaƙanci da tozarta. Am ya dussuhu fi turab, shine binne mace ɗin, ko ya je ya binne ta a cikin turbaya. Ala sa'a ma yahkumuna, Allah ya ce ya munana irin abin da suke hukuntawa na kashe 'ya'ya mata. Bari in taka birki a nan kaɗan. Kin ga wannan tunanin? Mutane yanzu a hankali fa so suke su dawo da shi. Za ki ji maza suna zama a dandali suna cewa, ha, ai wani Allah ya jarabe shi. Me ya faru? Wallahi 'ya'yansa gaba ɗaya mata ne. Wai yau gani ake yi mai 'ya'ya mata mai matsala ne. Amma ba a duba masa sauƙin da Allah ya bashi na ƙarancin cefane. Saboda da yarinya ta girma ta kai shekara 18, 19, 20, 20 da wani abu, ana nema a kai ta gidan mijinta. Duk ka tattara su ka kai su gidan mazaje, sai ka saka ta kawala. Saboda wani ne zai kula maka da ita. Ba a duba wannan. Mace ma ko bazawara ce, in auren ce ya mutu yau, wasu fa masu irin wannan aƙidar sai su duba su ga 'ya'ya mata take haifa lokacin da take da aurenta na farko. Eh, 'ya'ya mata ne, sai ki ga mutum ya ce, a'a, ba damuwa dai, zan je na yi addu'a, hankali na bai kwanta ba. Wani ya buga wa matarsa waya, ya ce, yaya aka yi? Ta ce, albishir, congratulation. Ya ce, kin tafka tsiyar taki ko? Ki ji wannan kalmar, kin tafka tsiyar taki ko? Kin san me tsiyarta? Da zarar ta zo haihuwa ita ya mace take haifa. Me kika haifa? Ya ce mace. Ya ce kash. Ta ce mace. Ya ce kash. Bai ce alhamdulillah, bai ce ya gode Allah ba. Wallahi ina gaya muku iyayena mata, a yau akwai waɗanda ba sa so a haifa musu 'ya'ya mata a gidansu. Ko bai faɗa a fili ba, yana yi wa uwar muguwar mu'amalar da dole ma ta iya ganewa cewa ana cutar da ita ne saboda 'ya'yanta 'ya'ya mata ne. An fi son 'ya'ya maza. Amma kuma bincike ya tabbatar mana, na sha faɗa a karatu ina maimaitawa, bincike ya tabbatar a yau 'ya'ya mata sun fi tausayi, 'ya'ya mata sun fi jin ƙai, 'ya'ya mata sun fi kulawa da ubansu da iyayensu. Ɗanka zai iya zamantowa hamshaƙin mai kuɗi, wallahi ba lallai ba ne ka ci moriyarsa yadda kake so. In ba sa'a ba sai dai ƙulla maka baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa. Amma ba yadda za a yi ‘yarka ta samu wadata ta auri wani mai kuɗi, wani mai mulki, wani mai sarauta, wani mai kaza, ta barka ka lalace. ‘Ya'ya mata ba su fiye yin wannan ba, sun fi kulawa da iyayensu. Allah muku albarka. Allah ƙara muku albarka. Allah ya ƙara muku tausayin iyayenku.
Wata mata ta ce min, malam, yau ga mahaifinmu ba lafiya, mahaifiyarmu ba lafiya, ciwon suga ya kama su, ciwon hawan jini ya kama su, ciwon kafa ya kama su, ba sa iya zuwa ko ina, kullum sai shan magani da zurubtun zirga-zirgar zuwa asibiti. Ga 'ya'ya Allah ya hore musu, amma duka 'ya'ya maza 'yan uwana sun kasa ɗaukan nauyin iyayenmu. Ta ce, malam, ni Allah ya rufa mun asiri, ina auren wani miji mutumin kirki kuma yana ɗan taimaka mu. Ta ce, malam, da na ga wulaƙancin ya yi yawa, wai ubanmu da mamanmu za a taimake su, wai yayyenmu maza wai sai an yi contribution, wai sai an haɗa wani mai 3,000, wani mai 10,000, wani mai 5,000, wani mai dubu kaza, wani shi zai kawo taliya, wani shi zai kawo man gyaɗa, wani shi zai kawo kaza. Na ce, kai, wannan wulaƙancin ya isa. Ta ce na je na sa aka rushe gidansu gaba ɗaya, na sake gina musu gida na zamani, na sa musu tayil mai ƙyalƙyali da ɗan kaushi-kaushi a ƙasa don kar su faɗi. Na yi mama ta falo babba da ita da babana, ga wurin zamansu. Na ce a gaya mun kuɗin maganinsu a wata gaba ɗaya nawa ne, kuɗin maganin hawan jini da ciwon sugar da suke sha. Aka buga mata lissafi, aka ce hajiya, kaza ne kuɗin. Ta ce na turo kuɗin nan, account nake turowa. Na samu wani ƙanin mu ƙarami, na ce ga kuɗin nan, duk wata kar a sake tambayan kowa. Ta ce a gaya mata wai meye mama da baba suke so na abinci ne, ba sa cin kaza, ba sa cin kaza saboda ciwon suga. Ta ce haka nake siyo musu alkama buhu-buhu da kuskus da nama da abincin da za su iya ci da magunguna su in cika musu. Ta ce kuma wannan shekarar in ɗauki wannan in kai umra, wannan shekarar in ɗauki wannan in kai aikin hajji. Ta ce malam, ni nake ɗaukan nauyinsu. Ina yaya mazan? Yana can ya rungumi matarsa. Ai ɗa namiji in yayi aure da matarsa yake kula, ya fi taimakon matarsa akan uwarsa. Shine abin da yake faruwa. Da haka kar mu ɓata lokaci, kar ki taɓa yin baƙin ciki dan Allah ya baki 'ya'ya mata, ki roƙi Allah musu albarka. Baki ji mata suna cewa da ki haifi gwamna gwanda ki haifi matar gwamna ba? Da ki haifi shugaban ƙasa gwanda ki haifi matar shugaban ƙasa. Kaɗan ne fa a cikin 'ya'ya maza, ba duka suka ƙare ba, kaɗan ne a cikin 'ya'ya maza wanda suke kulawa da iyayensu bayan tsufa ko gajiya ya kama su. Duka mai musu addu'a, da mazan da matan, Allah shirya da su, ya sa musu tausayi. Kuma mace albarka ne da ita, ba yadda za a yi a gida a ji daɗi ba mace. Da haka dan wani ya zo ma yana kyamar 'ya'ya mata, ya yi wa kansa. Don wani ya zo yana ƙin 'ya'ya mata, ya ɓata lokacinsa. Akwai wani gida da zai ƙyanƙyaru a ce ba mata a gidan nan, a ce za a yaba gidan nan? Duk inda mutum ya ƙyanƙyara gida sai a ce da matarsa a ciki, ko gurguwa ce kuma ta ko kuturwa ce. Da haka mata, Allah yana son ku, addinin musulunci yana son ku, kuma babu addinin da ya kula da ku ya taimake ku irin addinin musulunci. Kuma irin wannan ɗabi'a aibu ne ga 'ya mace, ita ɗin ta wayi gari wai tana ƙyamar 'yar uwarta 'ya mace, wai mace ta haifi mace 'yar uwarta tana baƙin ciki. Kin ji kunya wallahi, baki kyauta ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye 'ya'yanmu mata da iyayenmu mata daga wasan masu wasa kwata-kwata, ya mai da mace daraja ne da ita. Shi yasa Allah ya wajabta musu hijabi. Shari'ar musulunci ta yi kwaɗayin toshe dukkan wata kafa ta barna, saddu zara'i al-mufdiya ila jalbil mafasid, toshe kafofi na barna da za su kai ga wato jawo wato fasadi a bayan ƙasa. Cikin kulawan da Allah ya yi wa ‘ya mace sai wajabta mata hijabi. Wallahi, wallahi, ‘yar uwata, hijabi gata ne gare ki, hijabi kwalliya ne gare ki, hijabi mutunci ne a gare ki. Ke yanzu haka kike so ki rayu irin 'ya'yan arna? Kina bayyana tsiraici, kina bayyana kirjinki, kina bayyana kanki, Kina bayyana jikinki, Allah ya mutunta ki, Allah ya kimanta ki, Allah ya daraja ki, shari'ar musulunci ta lulluɓe ki. Allah ya baki sutura, amma kina neman ki tsirara. Wallahi hijabi gata ne. Wallahi duk mace mai mutunci a duniya kya ganta tana rufe jikinta. Yau ai darajar ku da kimar ku da tsadan ku da mutuncin ku, ya ku iyaye na mata, shi yasa aka ce ku lulluɓe jikinku. Ba wani ɗa namiji da ya isa ya sa hannunsa ya taɓa mace haka, taɓawa in ya taɓa ya aikata haramun, sai Allah ya mai azaba don ya yi zina. Taɓawa kawai in ya taɓa mace ba tare da ya ba da sadaki ba, da niyyar sha'awa da jin daɗi, ya aikata zina. Aka ce ko taɓa ki kar wani ya yi sai ya ba da sadaki, kuma sadakin ki darje ki faɗi nawa za a biya ki. A gina miki gida, hajiya, ki sakata ki wala. Wata aka gina mata gida mai kyau babba, ƙawaye suka zo duba ta, tana juyawa a kujera tana, nan ma nawa ne, can ma nawa ne, nan ma nawa ne, ina da falo a sama, ina da ɗaki a ƙasa, ina da toilet a sama, ina da gurin karɓan baƙi. Ita kadai kar ki ga matan nan yadda take takama a jikin gidan, lab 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 take lallaba take takawa. Yo me ya fi ranki? Darajar da Allah ya baki ne. Sai a gina gidan miliyan 1000 a ɗauke ki a ajiye ke ke kaɗai kawai, sai dai ki rinƙa me, ki rinƙa karkaɗa makullin mota, kina kiran direba, zo ka kai ni unguwa. Wata mata kullum in za ta je unguwa za a kai ta, kwanciya take a bayan kujera haka. To ai dole ta saka ta tawala ta more, arzikinta ne Allah ya bata. Akwai wani namijin da za a je a aure shi a bashi gidan da ake baki? Shi Allah ya mutunta ki. To me yasa kike so ki yaye suturar da Allah ya miki? Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafurar rahima. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka, ka gaya wa ‘ya'yanka mata, ka gaya wa matan muminai, ga kunan ku saka hijabi yayi ƙasa ƙasa, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Qur'ani ya ce an sa hijabin ma ya je ƙar. Wannan shi yafi kusa a gane ku, ba za a cutar da ku ba. Lalle Allah ya kasance mai gafara ne, mai jin ƙai ne, tabaraka wa ta'ala. Ashe Allah ne ya ce ki sa hijabi, ashe Allah ne ya ce ki lulluɓe fuskarki, ki lulluɓe jikinki. Ashe ya kamata mace lokacin da ta fita unguwa ta sa hijabi ta rinka jin cewa umarnin Allah ne ta bi. Amma maƙiyanki, maƙiya Allah, so suke su ganki tsirara. Wallahi ina baƙin ciki, ina tausayi wani lokacin da kukan zuci da damuwa yayin da na ga ƴa mace tana bayyana tsiraicinta. Kiga yarinya Allah ya yi mata duk abin da ya mata, amma bata yadda ba, ta zama ƙazamar titi, tsiraitacciya, saboda tana ruɗuwa da abin da take gani a wayoyinta, da abin da ake nuna a duniya na fasadi da fitsara da fanɗara. ‘Ya'ya mata yau suna tallan jikinsu, ga mace ƙirjinta a waje, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A fitar da duk abin fitina na ɗaukan hankali. Ba ke kaɗai kike da wannan abun ba, kowa tana da shi. Abin da kowa yana da shi, ai bai kamata ka zo ka nuna alfahari ka ce kaza ka ce kaza. Wasu har jikinsu suke bayyanawa. Ka ga mace ta saka wani skirt, rabin cinyarta a waje, wai amma skirt ne, tana tafiya cinyarta a waje, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sunan kayan makaranta ko kuma da sunan kayan ado. Kaga mace ta fidda gashi kamar ita tafi kowa gashi. Tsiraici ne fidda gashi, haramun ne fidda gashi. Tana yaɗawa, tana bayyanawa, da wanda ya cancanta ya gani da wanda bai cancanta ba duk ya gani a kyauta. Baki san ba cewa haramun ne ki cire gashin ki a gani? Kamar yadda ba za ki kwaɓe wandon ki ba, ba za ki kwaɓe rigar ki gaba ɗaya ba, bai kamata kuma ki kwaɓe kanki ba, dan dukkan su sunan su al'aura. Amma yau har tallan gashin ake yi. Mace ta yi kiɗo ta sauko da gashin a nan, ko ta ɗaura ɗan kwali ta jefar da rabinsa a sama, ko kuma tana tafiya tana barin gashi a gadon baya. Kai, hatta kai ga akwai masu yin ƙaryar gashin wanda ba gashinsu ba ne ba, masu yi ƙarya su je su sa. Allah ya tsine wa duk macen da ta je ta siyo gashin kasuwa ta ɗaura a kanta. Tsinanniya ce, la'ananniya ce, mara albarka. In za ki dage da cin tuwo miyar kuka ki gashi da yawa, to ki dage. Ba magana ki je kasuwa ki sayo gashi ki saka, haramun. In kin je gidan biki ba sa ganuwa. Tsiraicin da mata yau suke yi a gidan biki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, kamar ba matan musulmi ba. In mun gayyace su lakca a masallaci, kowa za ta zo mana da hijabinta da niƙabinta kamar 'yar gidan mala'ika Jibrilu saboda tsoron Allah. Amma idan kika tarar da ita a gidan biki a anguwarsu, ko an je taro, ko an je event center, ko an je, wallahi ba za ki gane ta ba. Tsiraici. Akwai wata ɗaliba da ta ce mun ai akwai gidan bikin da suka je, daga bakin gate ɗin gidan bikin ake cewa kowa ta cire hijabin ta, doka ne ba a shiga wannan gurin da hijabi. Da haka kina zuwa sai dai ki haka ya sai ki yayi, sai ki zuba shi a kwando, kowa ta bayyana abin da Allah ya mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wal iyadu billah. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kare mu. Da haka iyaye na mata, da Allah ya ce ku sa hijabi ku lulluɓe jikinku, gata ya yi muku. Ba ku da wani addini da ya muku gata irin addinin musulunci. Hijabin nan yana da ƙa'idoji, yana da sharuɗansa. Na farko dai shi hijabi dole ya zama mai tsawo. Dole hijabi ya zama mai tsawo. Duk hijabin da aka sa shi kuma ana ganin wandon mace a waje, to ba hijabi ba ne. Don ku bai kai ba, banda ke ba da ke nake ba yi. Na ga kina waiwayawa, wato makarantar ku ta muku gajeren hijabi kenan. Allah sa malamin makarantar ko malamin makarantar ya zo. Duk hijabi bai ai saboda wando, ganin wandon mace ai yana bayyana wani adanta. Za a ga girman kafarta, girman cinyarta. Amma in an sa hijabi mai tsawo fa, ba za a iya gani ba. Duk da shi ma wandon sutura ne, amma wandon na ado ne a yi ake yi. Siririn wando ne, matsatsen wando ne, ba burin-burin ɗin wando ba ne. Sannan dole hijabi ya zama mai duhu kuma ya zama mai kauri. Duk hijabin da mace ta sa shi ana iya gano ɗan kunnenta, ba hijabi ba ne. In kin sa shi ana iya hango ɗan kunnenki. Mai duhu ake so, kasif, ghalif. Yanzu akwai hijabin da zaki hango in mace ta sa nan wuyanta, zaki ga ma sarƙan da ta saka, zaki ga ma ƙirjin, zaki ga iyayen kan rigar har breziyar da ta saka. Gashi ta sa hijabi amma ana ganin igiyar breziyar a jiki. Wannan ba hijabi ba ne. Allah sa kuna ganewa. Da haka in za ki sayi yadin hijabi, ki ɗaga shi haka ki ga ana iya hangowa, ki sa hannunki ana iya hangowa. Matuƙar ana iya hango jikinki, ya zama transparent kenan. Sannan kar ya zamo kaya ne na shuhura.
In an ce kayan shuhura, mai bala'in kyau da ɗaukan hankali ta yadda dole in kin wuce kowa sai ya ganki, shi ma ba hijabi ba ne. Sannan kuma ba a so ya zama wulakantacce, tozartacce, ta yadda duk wanda ya ganki in kika sa wannan hijabin zai ce, "Wannan ƙazanta, wannan mummunan hijabi daga ina haka?" To kin ga ai shi ma ya sa ana kallon ki. Wanda suke sa hijabi suna sa masa rumi da ado da kwalliya a nan, ba hijabi ba ne. Masu saka niƙabi suna yi wa niƙabin wani beze-beze kaman idon doki, ba hijabi ba ne, ba niƙabi ba ne. Niƙabi single ne, yadin kawai ake shimfiɗewa a rufe fuska. Wanda suke yin niƙabi suke kwalliya wa idonsu, shi ma ba niƙabi ba ne. Akwai niƙabin da ana yin sa na kwalliya wa ido, sai a sa wa ido kwalli, sai ki ga mace ta rufe abin amma kuma tana kallon ka da ita, tana ƙyartala maka, tana ƙyafta maka ƙyal ƙyal ƙyal. Shi ma ba niƙabi ba ne. Ai duk mun gano ku wallahi. Yana nan na musamman ne irin wannan niƙabin, bala'in tsada ne da shi. Kawai in mace ta sa shi ma dole kai sha'awa kawai. Za ki gan shi ɗan siri haka kamar reza, yana ɗaukan hankali. Wani bawan Allah shi yake gaya min, ya ce ya je wani guri da matarsa, wani shago suna sayan kaya. A'a, da niƙabinta da komai. Yace sai ya ga matan nan haka da ita da mai shagon tana ta ƙyartala masa, ƙyar ƙyar ƙyar. Ya fake ta ya ga a sai ta ƙyartala masa, shi ma ya ƙyartala mata. Ana dawowa gida ya ce, wallahi daga yau kin daina sa wannan niƙabin, ban yadda da shi ba. Da irin riguna da mata suke sawa after dress, a yi mata shape, ɗaurin kalangu, a matsayin tsakiyanta, a sa mata roba, ta fitar da alamun sha'awa na jikin mace. Wata ƙugun nata za ka ga kamar biro siriri ƙyararren da shi ɗan bala'i. Bai halatta mace ta sa wannan ba don bayyana ado ne. A matsayin ƙirjin haka, a matse, akwai wanda ake sawa kamar ta roba ce ma rigar, ta matse ta fitar da duk abin sha'awarta, sai kuma ƙasa a yi ta biririn biririn biririn. Wannan ba hijabi ba ne, kuma bai halatta mace ta sa shi ba sai ta ɗora masa yadin hijabi ta lulluɓe shi. Ba a fesa wa hijabi turare. Duk wanda ya sa hijabi ya sa mai turare ya aikata haram, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa ayyu mamra'atin ista'tarat thumma kharajat min baiti zawjiha, duk matar da ta fesa turare kuma ta fita daga gidan mijinta, fa hiya zaniya, wannan matan mazinaciya ce. Matuƙar mace ta fesa turare ta fita gidan mijinta, to ta aikata zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, ashe zinan ba sai an je an shiga ɗaki an rufe ɗaki an keɓanta da wani ba. Fesa turare mai ƙanshi, akwai turaren mata, akwai turaren maza. Iyayena mata, ku bani kunnen ku, ku jiya da kyau. Duk matar da ta ɗauki turaren mijinta ta fesa mai ƙanshi ta fita da shi, ta jawo wa kanta la'antar Allah, ta jawo wa kanta hukuncin zina. Kina zaman zaman ki za a rubuta kin yi zina. Amma yau mata saboda rashin tsoron Allah, mace za ta bunka turare in ta shigo kasuwa, wallahi in aka wuce sai dai ka rinka haka, kana dan waiwaya, dole sai ka leƙa ka gani ta yi ƙanshi. Kuma abun bakin ciki, irin wannan matar ba ta sa wa mijinta turaren. Da yawan ku mun sani ba kirki ba ne da ku, a gidanku ƙazamai ne tukub, datti, ƙazanta. In kaga ta caɓa kwalliya da ado, za ta yi wanka, ta sa kaya mai tsada, wallahi fita za ta yi, za ta je ta bayyana kanta duniya ta ganta. Kin zubar da mutuncinki da kimanki, gatan da Allah ya miki kin wulaƙanta shi.
Ga miji ya ba da sadaki, ya ba da gidan zama, ya ba da kuɗin magani, yayi yayi yayi, amma wai sai mace wai ta zo tana tsayawa, wai tana zama gaban mijin, daga ita sai zani yankan ƙirji. Haba da Allah. Wani bawan Allah yake kawo kuka, ya ce shi fa bai gane ba, matarsa wata ustaziya ce ya aura, wani ustaziyar bata samu bayani mai kyau ba. Ya ce malam, duk inda take da hijabinta raɓaɓe raɓaɓe, ta ce ina, ya ce ina cikin gida hijabi har yana jan ƙasa, in ta kawo min abinci da hijabi, in za ta kaza da hijabi, ko ina da hijabi. Ya ce ni kan na kasa fahimtar wannan mata ya take. Ke miji ba a sa masa hijabi a gida. In kin ga kin sa hijabi a gida, to akwai wani ba mijinki ba da ba kya so ya ganki. Amma kuskure ne ki zo kina wato saka uban hijabi. Kayan zaman gida, ƙananan kaya, yan underwear ɗin nan da yan kaya masu ban sha'awa. Gidanki ne, mijinki ne, ki saka take wala. Baki masa ba, wannan ɗin ta sa wata yarinya ƙarama sai ta sayi wannan kayan sai ta sa, Sai ta ɗauki hotonta sai ta turo masa, saboda ke matarsa ba kya sa masa. Duk inda kika ga namiji yana duba wayarsa yana kallon hoton mata, to ba masu hijabi yake kallo ba. Za ta kwaɓe ne ta sa ƙananan kaya da wandonta, tirikwata ɗinta da ƴar ƙananan riganta na zaman gida. Ya halatta ki sa a musulunci, ba haramta ba. Sai ta je ta ɗauko wannan hoton, yarinya ce budurwa, sai ta tura masa. Wallahi ba zai iya bacci ba, kullum sai ya ɗaga waya. In dai kin ga mijinki kullum da daddare zai kwanta yana "Hajiya, ni dai wallahi bacci ya gagara," yana haka yana dubawa, to wallahi hoton 'yan mata yake dubawa. Karɓe ta ki sa masa caji. Karɓe wayar ki ce, "Mai gida, za a sa ma caji." Shine maganin su. Yawanci yanzu mazajen ku kallon waya a gida ya fi kallon matar, saboda ba kya kitso. Kitso baki iya ba, kitso ɗan kitso mai kyau. Maza suna son kitso ‘yan ƙanana, ‘yan sirara, ‘yan birit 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 masu yawa. Namiji yana son wannan. In kin yi kawai za ki kawo mai abinci, ki cire ɗan kwalin ki jefar da shi, ki zo a haka ki miƙa masa. In ma za ki miƙa, ki ɗan sunkuya ki haka, ya hango ya gani. Wai ba kwa son bayanin ne ko meye ne? Wallahi ba kwa yi ne, shi yasa kuke samun matsala a gidajenku. Yawanci ciwuwuka da damuwar gidajenku, ƙazanta ta yi yawa da rashin sanin maya zan yi na riƙe mijina. In ka ga mace a gindin miro ta yi kusan awa guda tana duba madubi, gidan suna za ta je. Amma wallahi idan miji zai dawo daga kasuwa, ba yi da daraja da kiman da za a yi masa wanka a gyara mai jikinsa, a gyara masa jikin matarsa. Wani fa zuwa yayi matar ta zo ta zauna kusa da shi, in ta zauna sai ya dan matsa haka, in ta matso sai ya daɗa matsawa. Eh, ina jin ki ne. In ta matso sai ya matso. Kin san me? Gafi ne yake tasowa, gafi ta farfasa take yi. Wani ya zo suna magana, suna hira, suna tattaunawa da matarsa, tana magana yawu yana zubowa, abin duniya yana ta fitowa. Sai ya ji wani ɗoyi yana fitowa, sai ya fara haka, eh, ina jinki. Wannan hannun yana kare duk masifar da za ta taho ne daga bakinta. Yanzu daidai ne mijinki ya gane ƙazantarki? Baki karanta hadisin Ummu Hakim ba da take wasiya wa ‘yarta za ta aurar da ita? Ta ce mata, karki yadda mijinki ya ji ƙazantarki, kada mijinki ya ji ɗoyi a jikinki, kada mijinki ya ji wari a jikinki, kada mijinki ya ga wani abun aibu a jikinki. Wallahi malama, matar kirki da ta san me take, daidai da kayan wanki tsummo karanta ba ta bari miji ya gani. Akwai inda take zuwa ta ɓoye su, sai dai a fidda su wanki. Amma matan yanzu ba tsari, sai dai Allah ya shiryar da su. A yi famfas a jefar a ɗaki, ta sa pad ɗinta na jini na al'adar ta, pad fa na jini na al'ada ta cire shi ba, ta tukwikwiye ta jefar da shi a ƙarƙashin gado. Haba dan Allah, wannan abun kunya. Ko ta shiga toilet ta yi wankan tsarki da sauran jini-jini ba ta tsaftace ba, ko wandonta na ciki da ya jike da jini ta rataye shi gashi nan yana ta ɗiga. Akwai abubuwa da yawa da kuke kuna zubar da mutuncinku da kimarku. Kun fahimci wannan karatun? To dan Allah ina faɗa ne dan a gyara. Ku gyara ku ji daɗin aure. Shi namiji da ke gani, in dai mace ta kula da kanta, ta kula da jikinta, baki da matsala da mai gidanki. Dole sama zai miki da'a, sai dai in ifriti ce ɗani ne shi. Allah ya baku ikon gyarawa. Kar ku damu da 'yan duniya da suke ta yaɗa muku tsiraici, suna kwaɗaitar da ku a Facebook, a TikTok, a YouTube, a Instagram, a Telegram, suna nuna muku tsiraici. Ki ga mace tana rawa ko ga yarinya tana rawa, ku rabu da su, waɗannan shaiɗanun mutane ne. Dama akwai shayatinul ins wal jin, yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Akwai shaidanu na mutane, akwai shaidanu na aljanu.
Kuma suna da alaƙa, sashinsu yana ba wa sashi zance. Duk yarinyar da za ta buɗe waya wai tana sha'awar hoton 'yan TikTok, mata 'yan rawa, mata 'yan batsa, mata marasa albarka, mata marasa mutunci, matan da suka zubar da kunya a gefe, matan da ba su da aiki sai saɓan Allah. Kai, wallahi kallon waɗannan bala'i ne a rayuwarki. Buɗe waya ki kalli waɗannan bala'an, wallahi sai Allah ya tsaye da ke ya miki hisabi. Wata yarinya da aka tura ta tana irin wannan abin, ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin wato mara mutunci mai zance na batsa da rashin mutunci irin wannan yar ba. Iyayenta ba su ci sa'an haihuwarta ba. Kuma bari in gaya muku iyayena mata, yanzu akwai matan da hijabi suke sakawa, hijabi, wallahi za su saka hijabi da niƙabi su lulluɓe fuskansu, wai suna wani shiri. In kin ji batsan da suke yi, ba masu hijabin ba ne, ba masu niƙabi ba ne, yan iskan duniya ne, don su ɗauki hankalinki ke mai sa niƙabi. Ai in kin ga mai niƙabi tana yin bayani, ai za ki je ki kalla. Ana koya mace ya za ta kwanta da miji, ya za ta yi wa miji kaza, ya za ki masa kaza. Maganganun ba su da daɗin ji, maganganu na rashin arziki. Don haka ko hijabin ta saka ko niƙabin ta saka, abin da aka fi damuwa, me take faɗa, me take faɗa. Da haka ku yi taka tsantsan da wayoyinku, kada wayoyinku su zama dalilin shigan ku wuta. ‘Yan mata, ku yi a hankali da wayoyin hannunku. Matan aure, ku bi a hankali da wayoyin hannunku. Iyayena mata, waya halaka, waya halaka, waya taɓewa, sai wanda ya amfani da ita ta hanyar da ta dace. Duk wani fasadi da barna da fitina da bala'i, ba abin da babu a cikin wannan abin. Kar ki bari wannan wayar ta zama sanadin sallamanki da shiga cikin jahannama. Allah ya ce ku sa hijabi ne don kada masu wasa su yi wasa da ku. Ki koya wa ‘yarki hijabi tun tana ƙarama. Niƙabin nan a rinƙa saka shi, safar hannu da safar ƙafa in an zo fita a rinƙa sakawa. Ki yi diresin mai kyau kuma ki lulluɓe jikinki. Maganin mayu maza masu kallon mata. Amma mace ta fidda tsiraici, me riba a ciki? Karuwan ma me suka samu? ‘Yan iskan duniya da suka iskancin me suka karu da shi? Babu, sai la'anta ta mutane da ta mala'iku. Abu na huɗu, iyayena mata, Allah ya halatta namiji ya auri mace sama da guda ɗaya ne, shine ta'addudu zaujat ake cewa, saboda warware matsalolin gida da kyautata zamantakewa tsakanin maza da mata. Daga cikin amfanin yin ƙarin aure shine akwai maslahatul atfal, samun ‘ya'ya. Samun ‘ya'ya, ‘ya'ya arziki ne, ana so mutum ya zama yana da ‘ya'ya. Daga cikin dalilin ƙara aure shine yayin da a ce miji ya gaji da matarsa, maimakon ya sake ta, sai aka ba shi dama ya ƙara wata. Shine abin da ake cewa ibqa'u az-zawjatil ula, barin matar farko kar a kore ta. Ba don komai ba, saboda idan namiji ya gaji da matarsa, inda ba dan an ce a ƙara aure ba, wani wallahi sallaman ki zai yi. Kamar wanda ya gaji da mota, ba sai da ita zai yi ba. Wanda ya gaji da gida, ba canja zai ban yana da hali. Wanda ya gaji da riga, ba cire ta yake ba wata ba. Allah ya san halin maza, Allah ya san ɗabi'un maza.
Inda ba dan an ce a rinka ƙara aure ba, da in sun gaji da ku korar ku za su yi. Da kin haifa masa 'ya'ya biyu, uku, huɗu, biyar, shida, kin fara roɓewa, wallahi sai ya jefar da ke, sai ya ɗauko wata, saboda ga ku da yawa, Allah ya muku albarka. Amma mata idan suka zo magana akan kishi, sai su manta da wannan maslahar da shari'a ta yi musu. Da a ce an bar shi, a ce masa in ya gaji ya sallame ki, da a ce masa a'a, ya yi haƙuri ya ci gaba da riƙe ki, amma yana da daman ya ƙara ɗaya, ku zama ku biyu, duk abin da ake ana canjawa, ana marmarinsa, da tsohuwar mota da sabuwar mota, in su biyu ne ana marmari. Yanzu akwai wata waya ta tsohuwa ce, ta daɗe an daina yayinta, na ɗan ajiye ta, wata rana na ganta sai na ga ina marmarinta, sai na ɗauko na sa mata SIM card ina ta amfani da ita. A'a, ashe tsohon abu ma ana iya amfani da shi kuma buƙatarsa za ta iya biya wa mutum. Uwar gida, karki baƙin ciki don an miki kishiya. Uwar gida, karki tafi gidan boka don an miki kishiya. Uwar gida, karki faɗa da mai gidanki don ya miki kishiya. Ke abin da shaiɗan yake gaya miki cewa ai baya son ki ne. Malam, kaga yadda suka nutsu da nazo bayanin nan ko? Kaga yadda suka samu nutsuwa da nazo wannan bayanin ko? Kaga ba a surutu ko? To an zo kan gabar da suke bala'in so kenan. Duk wacce na ji bakinta ta ce wani abu, yanzu ma mata addu'a masallacin nan, Allah ya jarabe ta da kishiya. To ai shiru, ai shiru. Wato ina so iyayena mata su gane, daga cikin dalilin halatta ta'addudu zaujat akwai ibqa'u almaslahatu zawjiyya, maslaha ta zamantakewar aure. Halin mijinki wallahi yana da ɗabi'ar in ya gaji da abu sai ya watsar da shi, amma ya daga kowa da lokacin da ya zafi a guda da hankali. Da haka musulunci ya ce maza su ƙara aure don su mutunta mace. Kenan yanzu in kun gane karatu na, ƙara auren shi kansa amfani ne ma ga ita ya mace da take gida, amma ta zuwa makaranta ne. Na san da damuwar kuma zan yi magana akan matsalolin in Allah ya so ya. Bayan wannan, a kula miki da yayanki. Yanzu duk lokacin da mijinki yake ya gaji da ke ya kore ki, ina zai kai yaya? A nan gidan zai ajiye, ya kawo wata ce ta musu azaba, amma kina gidan kin ga sai ku ci gaba da rayuwa, babu damuwa. Kuma Allah ya sharɗanta adalci, in ya ƙaro miki wata a yi adalci. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Allah ya ce idan ba za ku iya yin ainihin wato adalci ba, kaga nan an ce ai adalci kenan. Shari'a tana umartar mu da mu yi adalci kenan. Duk namijin da bai adalci ba, manzo Allah yana faɗa cewa wanda ya mutu baya adalci tsakanin matansa na aure zai tashi ran tashi a kiyama rabin jikinsa a shanye skeleton. To wani zai iya cewa, malam, me yasa mata suke tsoron kishiya yau? Gaskiya ne, da wahala malam ka samu mace da take so a mata kishiya, da wahala. Amma ni a wani lokacin ba na ganin laifin saboda dalilai kamar haka. Tambayar ita ce, me yasa mata ba sa son a yi musu kishiya? Amsar ita ce kamar haka.
Miji da wani.
Kawai
Wannan kuma ɗabi'a ce da kyau. Nana Aisha ma ta yi wannan. Ta ce ni mace ce mai kishi, ana imra'atun ghayur. Ta ce ni mace ce ina da kishi.
In na je siyo shi sai in siyo har
Kuma tabbas Nana Aisha akwai kishi.
Kun ga je ka kai wannan.
An kawo manzon Allah abinci daga gidan Nana Zainab. Nana Aisha ta samu labari ta sa hannu ta baki abincin ta zubar da shi. Dan ta nuna ɓacin ranta, annabi ya ce, ha gharat ummukum ummul mu'minina, ta yi kishi. Manzo Allah yana kwance a ɗakin Nana Aisha, ya fita cikin dare ya tafi Baqi'a, ya je ziyarar kabari. Kishi ya kama Nana Aisha cikin dare sai da ta bi shi. Ta ce dan in ga bawan Allah nan ina ya tafi. Ki duba, hatta annabi Muhammadu ba a ƙyale shi a gidansa ba. Wai sai wani namiji ya zo, wai yana buga kai, wai yana ihu, yana bala'i, ni wallahi ba za a mun kishi a gidana ba, wallahi zan murƙushe ki, da rantse da Allah ban yarda da kishi ba. Ai ba zai yiwu mace ba ta yi kishi ba. Mata, ku yi kishi, ku buga kishi a gidanku, ko ba ku ji ba? Amma kishi na hankali fa, kishi na tunani, ba na sa wa ɗan gidan ɗan miji shinkafar ɓera ba. Idan ya miki magana ki ce, eh, Nana Aisha ma ta yi kishi, da haka akwai aibu don kin yi kishi, amma kishin Nana Aisha ba na rashin hankali ba ne. Ta ba annabi cewa ina ya je. Yanzu ashe hatta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, hatta manzon Allah sallama mata ba su bashi ba. Nana Hafsa, wata rana annabi ya keɓance a ɗakinta da wata baiwa, labari ya zo mata, ta fashe mai da kuka, ta ce yanzu ya Rasulullahi a ɗakina. An haɗe wa manzan Allah baki a gidansa cewa yana zuwa wajen wasu matansa suna bashi abinci yana ci a ranar da ba ranar girkinsu ba, suna bashi wani abu yana taɓawa. Wannan yana nuna ya halatta namiji ko da ba ranar girkinsa ba ne ya je ɗakin amaryarsa ko ɗakin uwar gidansa, ta ɗan kawo masa wani abu daga ƙarƙashin gado, ta jawo da wani ɗan kwano a rufe ta miƙa masa, ya karɓa ya gyara ya cinye ya goge bakinsa. In ya je ɗakin wacce ya turɓune ya ce ni yunwa ma nake ji, alhali kuma ya cika cikinsa a can. Ba laifi ba ne mace idan mijinki ya kawo miki ziyara, ko da ba ranar girkinki ba ne, ki samu wani abun sha'awa da yake so ki bashi. Yar kankana ne yake sha'awa, yanka ki bashi. Yar soyayyar kaza ne haka irin mai ɗan haka ɗin nan, soya ki bashi. Duk abin da kika san mijinki yana sha'awa, ɗauki ki bashi, ba laifi ba ne. Da haka mata suna iya yin kishi a gida, saboda matan annabi ma sun yi kishi, amma kishin da aka hana na rashin hankali. Dalili na biyu da mata ba sa so a musu aure, zaluncin maza. Kuma kowa ya sani mazan wannan zamani suna da zalunci. Kina zaune zaram daram daƙam da mijinki, tiryam tiryam zaman lafiya, yana zuwa da ya auro wata zai kama miki azaba. Wata ta ce wallahi malam, tun da ya yi auren nan na kasa gane kansa, malam na shiga uku, malam mai gidana ya firgice, malam mai gidana ya ruɗe, malam mai gidana lafiya kuwa, malam yana taimin abubuwan da ban san shi da shi ba da. Wallahi aure zai zo ya rinka mata wannan azaban, za ta goyi baya? Ba za ta goyi baya ba. Da haka ya kamata ku rinka yi wa matan nan adalci, ku daina musu zalunci. Kina nan kina zaune da miji shekara 27 kuna tare da shi, ‘ya'yanku sun girma sun zama ‘yan mata, ya je ya auro wata yarinya ‘yar shekara 17 ta zo a gida tana miki raƙaƙai raƙaƙai raƙaƙai, wai ita ma wai matarsa ne wai, kuma ya bai ruɗe a kanta. Wata mata ta ce mijina wallahi idan ya ga amaryata kamar zai haukace malam, sa'ar yarsa ya ɗimauta a kanta, baya iya ɓoye soyayyarsa, baya iya ɓoye jarabarsa a kanta. Wannan aibu ne gare ku ya ku maza.
Mutum ya zo yana rashin adalci. Ta ce malam, duk inda zai fita da ita yake fita, duk inda zai tafiya ƙasar waje da ita yake tafiya. Ɗakinta shine ɗakin hira, ɗakina ɗakin bacci da faɗa da tsawa. Baya ganin darajar mu, ba ma iya biya, ba ma iya faɗan buƙatar mu ya biya mana. Akwai matar da ta yi ƙarfi a gida, ta kai ga wallahi buƙatun gidan idan sauran matan suna so sai dai su bi ta hannun waccar matan su je a biya musu buƙatarsu. Yanzu wannan daidai ne? Ba sa iya adalci a sutura, ba sa iya adalci a abinci, ba sa iya adalci a sakin fuska da hira. Yau Allah ya kawo mu mazan wannan zamani ba sa iya adalci a rabon kwana. Namiji kiru da muzu ya zo ya ware wasu kwanaki yana kwana a ɗakin wance, sai ya gaji sai ya dawo ɗakin ki. In kin yi magana ce in kin yadda a haka bismillah, in baki yadda ba ki kama gaban ki. Wallahi ina muku rantsuwa mata ku jiya da kyau, ba kwa bi na bashi rantsuwa. Akwai mazan da ba sa rabon kwana a yau saboda azzalumai ne su, algungumai marasa tsoron Allah. Wata ta ce yau malam ni rabona da a bani girki ai har na manta. Yau zaman mai kike a gidan? Ta ce malam zaman yayana nake yi. Ya ce da na yi magana zai bani takarda. Na ce to ki shiru karki magana. Wallahi akwai matar da ta ce min shekarar ta 20. Kin san shekara 20? Kin ga ke baki kai shekara 20 ba ko? To tun kafin a haife ki bata taba haɗa shimfiɗa da mai gidanta ba, ya tsallake ta, ba shimfiɗa, sai dai a kawo mata tuwo ta ci kawai. Ta ce malam a gabana kishiyoyina za su caɓa ado idan mutumin nan zai dawo, ta yi kwalliya ta yi ado, miji ya zo ya garkame ƙofa, su shiga su kunna fanka su kunna AC. Malam in kwana ina kuka, ni kuwa shagari sai dai in je in gaishe shi, kuma idan ya dawo baya shiga ɗakina. Zalunci. Akwai wanda tsafe shi ake yi, sirri wato sihiri ake masa. Wannan yasa mata ba sa so a yi musu kishiya, saboda ba su da garanti mazan wannan zamanin. Ba zuga ku nake ba, ba kuma goyon baya nake yi ba, amma maza ya kamata duk wanda ya san mai rauni ne bai tsaya da kafarsa ba, yana da sakaci wajen addu'a da neman roƙon Allah, wallahi bai kamata ma ya je aure ba. Dan matan wannan zamani suna sihiri, suna sammu, suna yin tsafi. Kina zaman zaman ki da mijinki, ya je ya yi miki kishiya, wallahi kishiyar ta juya hankalinsa gaba ɗaya koma kanta. In gaya miki wani abu ko baki ji ba? Akwai matar da aka kawo kes ɗinta, tun da mijinta ya ƙara aure, idan ya zo ɗakinta shi ba namiji ba ne, mutuwa yake murus, ba zai iya saduwa da ita ba. Duk abin da za ta yi da kwalliya da ado da wasanni, duk abin da za ta yi mai, sha'awarsa ba ta tashi. Ta ɗauka wasa ne. Aka ɗebi lokaci mai tsawo, aka tsallaka shekara shekaru. Ta ce mai gida yanzu an kaje ɗakin can ma haka kake? Ya ce wallahi in na je can ɗakin kamar doki ne ke, lafiya ta ƙalau. Ko kin san akwai matan da suke fama da wannan laruran ko bayani ba sa yi, ba sa iya buɗe baki sai bayani. Ga mijin zai zo ɗakin ki ya kwana, amma ba namiji ba ne, abokin kwana ne kawai. Ta gama duk sha'awar da za ta yi, ba ta da miji a shimfiɗa. Ɗaya daga cikin sharrin bokaye da bin gidan bokaye kenan. Iyayena mata, annabi ya faɗa, duk mata da ta taka ta je gidan boka, sallarta ta kwana 40 babu, ta yi asara, kin shiga uku. Sallah kwana 40. Amma yau mata saboda rashin tsoron Allah, ta je ta sai da kayan ɗakinta ta kai wa boka don a cuci kishiyarta. Matar take cewa malam idan ya zo ɗakina gabansa sai ya zama kamar hanji, hanji, hanji mana dabba, hanji, bai iya komai, ya yi kuka, ya kuka, ya zubar da hawa, yana son matarsa, amma an hana shi saduwa da ita. Ke akwai kishiyar da ta gaya wa ‘yar uwarta kishiya, ta ce ba dai kin shigo gidan ba, to ki haihu a gidan in gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta faɗa.
Saboda tana da bokaye, ta ce ki haihu a gidan gani. Akwai wacce ta ce wa kishiyarta, ba dai kin zo gidan ba yana son ki, na gaya miki ke da miji a shimfiɗa an gama. Akwai kishiyar da take gaya wa abokiyar zamanta, ba ke ba mijin nan lokacin da muka zo za mu fita. Duk lokacin da za su fita unguwa, ita take juya tafiyar gaba ɗaya. Ita zai sa a gaban mota, ko ranar girkinta ko ba ranar girkinta ba. Ke kan kin zama baiwa. Akwai kishiyar da ta ce wa 'yar gidan mijinta, 'yar kishiyarta budurwa, ta ce bakin girma ba, na ga wanda zai aure ki. Saboda bala'in kishin matan yau har ya kai ga kishinsu yana naso yana taɓa 'ya'yan kishiyoyinsu. Yarinya budurwa zagade zagade, wallahi ta gagara auruwa saboda ta haɗu da bala'in kishiyar uwarta. Akwai yarinyar da ta ce min kishiyar uwarta ta gaya mata, ba ke ba aure sai su Fatima da su Bebi da su Binta da su waye sun gama yin aure, ke ke aure. Kuma waɗannan 'ya'yan nata ƙannan ita wannan yarinya ne. Kuma wallahi hakan aka yi malama. Da wani ya zo nema sai ya nemi wata yarinya, da wani ya zo sai da aure da su duka. Ita ko wannan ta zama budurwa, ta riƙa yadda kika san kuɓewa riƙaƙƙiya. Mata ku ji tsoron Allah, mata ku kiyaye, abubuwan suna da yawa, lokacin ba shi da yawa. Don haka na faɗi waɗannan bayanai ne don saboda duniya ta yi wa mata adalci. In ka ga mace tana gudun kar a yi mata kishiya, akwai abin da take jin tsoro, ko dai rashin adalcin maza wajen ciyarwa, ko dai sihirce-sihirce da sammacin-sammace da tsafe-tsafe da ake ta yi. Da haka dole mace ta yi ƙoƙari ta riƙe mijinta hannu bibbiyu, kar a zo a raba ta da uban 'ya'yanta. Mace ta zo ta shekara 30 a gidan mijinta, mijinki ya zo ya je ya ƙaro aure, yarinya ƙarama 'yar shekara ba ta kai 20 ba, ta zo ta fidda keke da kin yi shekara 30 a gidan mijinki, ta sallame ki, ita kuma ta miƙe ƙafa a gidan. Ai abun ba daɗi. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kare mu da fitina, Allah ya kare mu da bala'i. Rashin shirunku da surutunku da yawa dole zai sa na tsaya a nan, dan na ɗaga murya ta hanna gaji, saboda akwai waɗanda ina jin suna so a yi musu addu'a Allah ya taimake su samu kishiya idan sun koma gida. A to ai na ga surutun yayi yawa ne. Malam, bari in dakata a nan insha Allah. Na san akwai 'yan tambayoyi a taƙaice. In sun yi shiru mu amsa, in ba ku yi shiru ba kuma shikenan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.